Ranar 3 ga wannan wata na Janairu dai ne kotu a Yamai ta yanke hukuncin ɗaurin talala akan 'yan jaridun biyu, Samira Sabou da kuma Musa Aksar, saboda sun sake wallafa labaran da wata cibiya da ke Geneva mai suna Global Initiative Against Transnational Organized Crime ta buga, da ke cewa mahukunta a ƙasar ta Nijar sun sake miƙa miyagun ƙwayoyi da jami'an tsaro suka ƙwace daga hannun wasu fatake. Ma'aikatar shari'a dai ta yi amfani da dokar da ke hukunta masu aikata laifi ta hanyar yanar gizo ne domin ɗaure 'yan jaridun biyu. Hukuncin da Usman Jallo, mai bincike a ofishin ƙungiyar ta Amnesty International a yammacin Afirka, ya bayyana a matsayin wani yunƙuri na tauye 'yancin aikin jarida da kuma yaɗa labarai a ƙasar. Ɗaya daga cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin, wato Samira Sabou, ita ce shugabar ƙungiyar Association of Bloggers for Active Citizenship, ABCA, yayin da Musa Aksar ke matsayin mamallakin jaridar L'Evenement kuma shugaban cibiyar Norbert Zongo da ta ƙunshi 'yan jarida waɗanda ke bincike na ƙwaƙwaf a yammacin Afirka, wato Sinizo.